To a cikin shirin za ku ji ci gaban tattaunawa da masu ruwa da tsaki kan yawan bashin da ke kan Najeriya a shirin zauren VOA wanda Madina Dauda ke gabatarwa.
Haka ma ba mu yadda ka ƙara kuɗin ruwa ba. Idan kana ƙara kuɗin ruwa, wai ana so ne ka ƙara kuɗin ruwa saboda waɗanda ke da kuɗaɗe a ƙasashen waje su ga cewa akwai kuɗin ruwa mai kyau a ƙasar nan, bari mu zuba kuɗin mu.
Sannan muna tafa da shirin amsoshin tambayoyinku wanda Ibrahim Ka-Almasi Garba ke gabatarwa, inda za a ji kashi na ɗaya kan tarihin tsohon shugaban ƙungiyar Hezbollah, marigayi Hassan Nasrallah.
Wato Hassan Nasrallah mutumin Lebanon ne, jagoran Hezbollah kenan, wanda aka haife shi a ranar 31 watan Agusta 1960.
To amma kafin nan sai Aisha Mu'azu ta karanto mana labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ga labaran duniya. Shugaban Amurka Joe Biden ya rattaba wa dokar Stop Gap hannu, dokar da za ta hana dakatar da ayyukan gwamnati yayin da bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara suke daɗa karatowa. Matakin na Biden a yau Asabar ya kawo ƙarshen kwan gaba kwan baya da aka yi ta yi a babban birnin ƙasar bayan da Majalisar Dokokin Amurka ta amince da wani kasafin kuɗi na wucin gadi mai buƙatar amincewar ɓangarorin majalisun biyu bayan wa'adin lokacin shi, sannan ta ki amincewa da wata buƙatar zababben shugaba Donald Trump mai tasiri akan kasafin kuɗin. Dokar za ta baiwa gwamnati damar samun kuɗaɗen gudanar da ayyukan gwamnati zuwa ranar 14 ga watan Maris. Sannan za ta ba da damar kashe dala biliyan 100 akan tallafin jin kai, sai kuma wasu dala biliyan 10 da za a kashe wajen baiwa manoma tallafi. Da sanyin safiyar yau Asabar ne Majalisar Dattawan Amurka ta amince da dokar da ake ayyana ta da Stop Gap Spending Bill, wacce za ta ba da zama da samar da kuɗaɗen gudanar da ayyukan gwamnatin Amurka zuwa watan Maris na baɗi. Sai da aka samu amincewar ɓangarorin majalisar dokokin ƙasar biyu, wato majalisar wakilai mai rinjayen 'yan Republican da ta dattawa mai rinjayen 'yan Democrats, kafin aka amince da kudurin wucin gadin, kana aka kaucewa dakatar da ayyukan gwamnati. Mazauna garuruwan da ke iyakar Najeriya da Nijar sun yi kira ga mahukuntan kasashensu da su kai zuciya nesa yayin da ake takaddama kan zargin da Nijar ta yi cewa Najeriya na haɗa kai da abokan hamayyarta. Sai dai a cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajenta ta fitar a ranar Asabar ɗauke da sa hannun mukaddashin kakakin ma'aikatar Kimiebi Imomotimi Ebienfa, Najeriya ta musanta wannan zargi, tana mai cewa babu sojan Faransa ko ɗaya a yankin arewacin ƙasar da aka girke da nufin haifar da cikas ga harkokin mulkin Nijar. Daga Birnin Konni ga Haruna Mamman Bako da ƙarin bayani.
Cewar masanin tsaro kuma tsohon sojan ƙasar Abdurrahman Idrisa Kada Soja, kasancewar magana ta tsaro ce, babu matsala a ganinsa game da wannan mataki da Nijar ta ɗauka na kirayen jikadan Najeriya.
Wanga ba a ce mishi wata babban matsala ƙwarai, domin abu ne wanda kowace ƙasa tana da nata dokoki da yadda take ta yadda da mulkin ƙasarta. To in wata ƙasa ta ga kamar ko wasu 'yan matsaloli wanda ba ta yarda su ba, tunda akwai shikada, dole ta kire shikadan nan ta yi bayani da shi akan kaza ba mu fahimci ba me yasa kaza take, shi ya kai sako ga ƙasar. Yana ganin wannan ba wani matsala ne ba mai yawa.
'Yan Najeriya ke wannan iyakar da Nijar ta hararo game da wannan maganar suna cewa don Allah ƙasashen wa da ƙane ne su zubawa zuciyoyin su ruwan sanyi.
Sunana Abubakar Gandu daga Najeriya. Gaskiya wanga abu ba abin jin daɗi na ba mu gare mu 'yan Najeriya. Don haka dole na mu ji ciwo akan wanga abin da ya faru ko kuma waɗanda ake yi tsakanin su. Ko mina na dai idan za a yi tsakanin hukumanci na Najeriya da na Nijar, to ya kamata a ce su sama zuciyar su ruwan sanyi a gare shi. A'a, su yi bincike mai kyau, idan sun yi tabbaci akan wannan, to ya kamata a to a yi zama a kai ne.
Malam Dan Sani Shinkafi, Zamfara. Abubuwan da suka dinga faruwa yanzu da irin waɗannan matsaloli Nijar da Najeriya ne, har yanzu abin da ya kamata wasu sun sani, wasu kuma sun kasa fahimta haka nan. Muna uwa ɗaya uba ɗaya, bai kamata a ce wasu abubuwa suna faruwa tsakanin mu muna tsangwamar juna ba.
Su ma dai 'yan Nijar sun roƙi ƙasashen biyu da su zamna lafiya, kasancewa uwa ɗaya uba ɗaya suke.
Ba Allah dan mu aiki a zamna lafiya, to shi muka so, ba mu san gumi don kowa dan uwa na.
Mutanen Najeriya suna cikin Nijar, na Nijar suna cikin Najeriya. A zamna a zama na girma da arziki. Muhammad dan farin yaro.
Ni sunana Jafa Sarki Yaƙi. Abin da riƙa kira daga ci ga wanga abu. Mu abin da muka gada mu 'yan Nijar da 'yan Najeriya, mu ne uban mu ne tsakanin Nijar da Najeriya. To muna roƙo ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda muke da farko har yanzu ba za hakan ga.
Ne Ishau Adamu. A matsayina na ɗan ƙasa, wannan takaddama da ake yi tsakanin Nijar da Najeriya akan hare-hare ko kuma ana tsammanin za a ajiye soji ko wani abu, ni gani nike ya kamata su waɗanda mazamana yankin da ake waɗannan abubuwan su ma su kula, don in ta lalace da mu da su duka mu za mu sha wahala. Su waɗanda suka yi abun suna can suna kallon mu. Ni a gani na kaman su da kansu ba a san su.
Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
Ka gaida Aisha Mu'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu bari mu je ga Madina Dauda domin sauraron shirin Zauren VOA.
Ina muku maraba da shigowa zauren VOA. Muna tattauna nauyin bashin da Najeriya ta ciwo da har yasa Bankin Duniya ta ce ta zama na uku a ayarin ƙasashe da suka ci yawan bashi. Yau za mu tashi a inda na yi wa masanin tattalin arziki Dr. Yusha'u Aliyu wannan tambayar. Menene alfanun rage ƙarfin kuɗin ƙasa? Domin a halin yanzu an rage ƙarfin naira, dala kuma ta zama naira 1,700.
To ba za ki gane rage darajar kuɗin ƙasa yana da amfani ba sai kin ji yadda ake bugawa gwagwarmaya tsakanin ƙasashen Turai da ƙasashen China akan ƙoƙarin rage darajar kuɗinta kullum, su kuma suna cewa ta ƙara darajar kuɗinta. Idan baka fahimci wannan ba, to ba za ka fahimci amfanin rage darajar kuɗi ba.
To me yasa ake ragewan?
Ana ragewa ne saboda idan abubuwan da kake siyarwa ma ƙasashen waje ya zamana kuɗin ƙasanka bai da daraja, duk wanda zai yi jayayya da kai a kasuwa ya zama naka ya fi arha. Saboda haka hankalin duniya ya dawo kanka, ka rinka sai da kayanka ma ƙasashen duniya wajen siyarwa, kai kuma kana tsare ayyukan mutanen ƙasanka. In kana tsare arzikin mutanen ƙasanka, kana raba su da talauci ne. Wannan ya samo asali ne a 1914 lokacin da aka yaƙin duniya, lokacin da ƙasashen duniya gaba ɗayansu suka yi ta rage darajar kuɗaɗensu har ya kai mu abin da ya kai 1933 wanda ake ce mishi Great Depressions of the 1930s, lokacin da duk ƙasashe kowa ta rage darajar kuɗin. To bayan da aka gama yaƙin duniya, hukumomin kuɗi na duniya suka taru, manyan ƙasashe, aka kafa Bretton Woods Conference wanda ya haifar da babban bankin duniya. Saboda haka sai suka zo da waɗannan matakai na kula da tattalin arzikin ƙasa wanda zai yi daidai da muradin shi wannan babban bankin. Amma a gaskiya mu muna cikin wanda ba mu yarda haka kawai ka rage ba, saboda me kake siyarwa? Kana sai da ɗanyen man fetur ne, saboda abin da kake ragewa don a yi shi domin shi. Bamu yadda ba. Haka ma ba mu yadda ka ƙara kuɗin ruwa ba. Idan kana ƙara kuɗin ruwa, wai ana so ne ka ƙara kuɗin ruwa saboda waɗanda ke da kuɗaɗe a ƙasashen waje su ga cewa akwai kuɗin ruwa mai kyau a ƙasar nan, bari mu zuba kuɗin mu. To a inda ba ka da tsaro, a inda masana'antun ba sa aiki, a inda mutanen ƙasan ba su da ayyukan yi, a inda ƙarfin mutane na kasuwa ke raguwa, wanda Manufacturers Association of Nigeria sun riga sun koka cewa akwai kaya na sama da triliyan 2 wanda ba a siya ba ya lalace.
Kafin zo wajen mai sarauta ɗan malikin Kebbi, Alhaji Musa, bari zo wajen ɗan majalisar wakilai Honorable Abubakar Kusada. Yanzu na faɗi wayansu sassa daga cikin kundin batun kula da kuɗaɗe. Kashi na 21 ƙaramin kashi na 1 da kashi na 27 da ƙaramin kashi na 1. Menene kuke gani ne idan aka kawo muku kasafin kuɗi, a ce yau ga kasafin kuɗi, kuma daga baya a dawo ana neman ƙari?
To, kamar yadda shi masalin ko kuma in ce wanda ke sharhi kan tattalin arziki ya faɗa, shi kasafin kuɗi wani tunani ne na ƙasa da shugabanni kan zauna su ga menene za a yi ma 'yan ƙasa domin ya amfane su, domin ci gaban ƙasai, domin ci gaban 'yan ƙasai. Ita majalisar dokoki ko kuma in ce majalisar ƙasa dama ita ke da alhakin idan an kawo kasafin kuɗi daga ɓangaren zartarwa, su zauna su bi shi filla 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 su gani menene aka sanya a cikin wannan kasafin kuɗin kuma menene alfanun shi ga 'yan ƙasa. Shi ake ce ma budget scrutiny, wanda kowane ɗan majalisa ko kuma kowane kwamiti zai bi gwargwadon abin da ma'aikata ta kawo ko wata agency ko wata hukuma ta gwamnati.
A gani menene amfanin shi ga 'yan ƙasa, yaya zai taimaka wajen gudanar da ita ƙasai, ya zai taimaka wajen gudanar da harkar gwamnati da sauransu. Idan aka gama wannan, shi ya sanya ake ɗaukar lokaci ana yin budget defense. Ma'ana kowace hukuma ta zo, kun ce za ku kashe naira biliyan 1 a wannan shekarai, ku yi mana bayanin yaya za ku kashe waɗannan kuɗin kuma ta yaya zai taimaka ma harkar ƙasa. Idan aka gama wannan budget defense ɗin, shine ita majalisa za ta zauna ta kalla cewa idan misali naira tiriliyan 1 ɓangaren zartarwa ya kawo wa majalisa cewa shine kasafin kuɗi a wannan shekarai, majalisar ƙasa tana iya mai da shi tiriliyan 10, tana iya kuma rage shi ta mai da shi da biliyan 500. Wannan ya danganta da gamsuwa da ita majalisa ta yi na cewa menene zai amfani 'yan ƙasa. Misali, wani lokaci za ki ga ita ɓangaren zartarwa ta kawo kasafin kuɗi, amma menene yardstick ko kuma menene ake amfani da shi wajen ƙayyade kuɗaɗen shi kanshi kasafin kuɗin?
Menene ma'aunin da ake?
Ma'aunin shine farashin gangan man fetur da ake saidawa a kasuwannin duniya. Saboda me? Idan ka kalli nawa ita gangan man fetur take a duniya, nawa dala take ake saida shi, shine suke yanke mashi kuɗi a ce to wannan kasafin kuɗin an sanya shi ne akan farashin gangan mai naira kaza, kuma ana haƙo ganga 100,000 kaza a rana, sannan kuma a shekara ana sa ran a haƙo ganga adadi kaza wadda za ta ba da adadin kuɗi kaza. Saura kuɗi nawa? Saura kuɗi ana buƙatar naira tiliyan kaza. Shi kuma daga ina za a nemo shi? Daga ɓangaren tara haraji. Waɗannan hukumomin na custom ne, na FRS ne, na duk sauran wasu hukumomi dai da suke da alhakin tattara kuɗaɗe, daga nan za a nemo waɗannan. Duk da haka nan idan an tattara, kamar yadda dan uwana ya faɗa, sai kun ga cewa bisa abin da ita gwamnati take so ta yi ma 'yan ƙasa, har yanzu akwai sauran wani abin da ba a iya cin mashi ba, ma'ana kuɗin ba su kai ba, shine ake cewa a ciwo bashi. To kin ga mu a matsayin mu na wakilan ƙasa ko kuma wakilan al'umma, tunda bisa fahimtar mu da abubuwan da aka kawo, mun yadda mun gamsu da cewa waɗannan abubuwan dukkan su suna kan tsari kuma za su taimaka wajen haɓaka tattalin arziki, kiwon lafiya, harkar ilimi, harkar ruwan sha, harkar wutar lantarki, har duk wani abin da zai taimaki ɗan ƙasa ya samu kwanciyar hankali ya zauna lafiya, da harkar tsaro da sauransu. Mun gamsu haka ne, to amma kuma ga sauran wasu kuɗaɗe da ba su isa a yi waɗannan ayyukan 100% yadda ake so ba. To dole ba yadda za ka yi ka amince da cewa akwai buƙatar a ranto wasu kuɗi dan a cika ya zamanto an samu wannan kasafin kuɗin an aiwatar da shi 100%. Idan ba a yi wannan ba, ɓangaren zartawa suna da damar da za su lakabe su ce a'a, ai mun buƙaci a samo kuɗi dan a yi kaza a yi kaza, majalisa kuma ta hana mu samu waɗannan kuɗaɗen. To kuma can da talakawa sai kuma ku gani cewa ok, mutane ana so a yi masa aiki ko kuma majalisar ƙasa ta hana. Wannan wani lokaci shi ke sanya majalisa ta amince da cewa lallai akwai buƙata a ciwo bashi domin a cika ta giɓin abin da ya rage na kasafin kuɗi da aka kawo wanda ake so a mayan ƙasa aiki, amma kuɗaɗen ba su kai buƙatar da ake so a biya ba.
To Honorable, bari mu ƙara maka tambaya ɗaya. Ya zamana kenan kasafin kuɗi da za a kawo muku sai kun ba da dama a ci bashin nan?
To, kamar yadda shi masalin tattalin arziki ya faɗa, ita ƙasar ta ginu akan dama mu yi kasafin kuɗi wanda ke da gibi, ma'ana deficit budget. To tunda haka aka iske kuma haka ake yi kuma ya taho a bisa tradition, har yanzu tattalin arzikinmu bai yi ƙarhin da za mu yi surplus budget ba. Ba mu yi ba, ba mu da waɗannan kuɗaɗen.
Wato kasafin kuɗin hawa-hawa ne da.
Kuɗaɗen yawa kamar ya riga bayyana, shi ya sanya ban koma ta kan abin da ya ce ba.
Ta wurin ba.
Akwai kasafin kuɗi wanda yake da rara, kana da kuɗi kuma amma abin da kake so ka mai 'yan ƙasar kama ba ma zai ci kuɗin abin da kake da shi a ƙasa ba, ko kuma abin da kake tunanin zaka samu ba. Mu muna da arzikin man fetur, muna da ɓangaren tara kuɗaɗe na hanyar port ɗin na haraji da sauransu. Idan da a ce estimate ɗinmu na abin da ake so a ma 'yan ƙasa, misali a ce tiriliyan 50 ne, to amma kuma man fetur kaɗai da za mu iya saidawa ya kai tiriliyan 35 misali. A ce kuma inda za a tattara waɗannan sauran haraji, other taxes da za a yi samu, shi kuma ya kai tiriliyan 30. In kika hada kin ga kina tiriliyan 65 kenan. Amma kuma buƙatar mu ta kasafin kuɗi 50 ce, ba muna da 15 a jama'a, ya zama muna da surplus budget kenan.
Muna da 15.
Amma tattalin arzikin mu ya kai mu iya yin wannan? A'a, babu. Muna iya yin budget to daidai da samun mu, ma'ana mun kawo kasafin kuɗi na tiriliyan 50, kuma sannan abin da muke tunanin za mu samu a ƙasar daga ɓangaren man fetur da sauran other taxes shi ma 50 ne, kin ga muna da balance kenan. Har yanzu ba mu kai wannan ƙarfin ba. Muna da buƙatar mu aiki tukuru, a samar da kamfanoni, a samar da aikin yi, a samar da tsaro, a samar da wutar lantarki wadda za ta ba da dama mutane da yawa su zo daga wasu wurare da kuma 'yan cikin gida a zuba jari domin ƙasar ta bunƙasa, tattalin arzikin ta haɓaka, sannan ne muke iya yin wannan. Amma a yanzu yadda ake, dole mu ci gaba da yanayin yadda muka taho na samun kasafin kuɗi mai gibi. Wannan kuma gibin inda za a yi shi, to lallai sai an buƙaci inda za a yi outsourcing ɗin kuɗaɗe, shine a ciwo bashi.
To, mai sarauta ɗan malikin Kebbi, bari zo gare ka, me ka fahimta a game da cin bashi da aka ce Najeriya ita ce ƙasa ta uku?
Ni fahimta ta, Hajiya Madina, abin da ya kawo wannan zalunci, saboda kamar yadda ya faɗa, muna da wurare da ake samun kuɗi, harkar mai, harkar Port Authority da sauran dai wurare inda ake shigowa da su da Ma'adanai da yawa waɗanda yake da ma an koma kansu da an yi mamakin irin arzikin za su an dogara kan mai kawai.
Ga ma'adanai nan da yawa.
Wallahi ba mai ne kawai ba, kamar irin akwai su harkokin zinare, su lithium, su californium, su ga abubuwa nan barkatai, kuma akwai su wuri-wuri inda akwai abin da ma su gold tsada. Amma ba a damu ba, an koma kan mai kuma saboda ina jin akwai son zuciya ciki. Ni da yake shi ya ce mun fara kan bashi, amma lokacin da shugabannin suna cin bashi ana gani inda suke sa kuɗin nan in sun ciwo bashin nan.
Zamanin Sardauna.